אנחנו נישאר.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala ai za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 153. A wannan karan za mu tattauna game da wani takaitaccen bidiyo wanda sojojin Isra'ila suka afuwan ɗan gidan Benjamin Netanyahu, Yair Netanyahu, ya sanar ya saki a shafinsa, inda a cikin bidiyon aka ga wani sojan Isra'ila sanye da face mask ko fuskarsa dai a rufe da kayan sojojin Isra'ila, yana barazana cewa za su yi juyin mulki. A taƙaice sojojin Isra'ila za su yi juyin mulki ga Benjamin Netanyahu. Menene zafi haka? Menene dalili na yin wannan barazana? Abu na biyu shine yadda Isra'ila ta ci gaba da harbe-harbe a mashigar Rafah duk da irin umarnin da kotun duniya ta bata na ta tsagaita wuta, tana mai dakatar da ita daga dukkan har-haren da take yi a Gaza. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna akan wannan batu. A yau ne aka tashi da wani labari cewa a daren Juma'a ainihin Yair Netanyahu, ɗa a wajen Benjamin Netanyahu, ya saki wani takaitaccen bidiyo wanda a cikin bidiyon aka ga sojan Isra'ila yana barazana ga gwamnatin ta Benjamin Netanyahu cewa su sojoji suna gargaɗar gwamnatin tasa da cewa za su kifar da gwamnatinsa, za su yi juyin mulki, amma ga fa dalilin. Dalilin shine matuƙar wai Isra'ila ta sake ta ba da ikon Gaza a hannun Hamas ko wata hukuma ta Falasɗinawa, to su fa za su yi juyin mulki. Wannan sojan Isra'ila kamar da muka ambata ya bayyana a cikin wannan bidiyo ba tare da an san waye shi ba, bai faɗi sunansa ba, ba a ga fuskarsa ba, amma ya yi wannan barazana. Waɗannan kalamai da shi wannan yayi ya ɗauki hankali sosai na su mahukunta na Isra'ila, inda kafafen yaɗa labarai na Isra'ila suka sanar da cewa sojojin Isra'ila tuni sun fara yin bincike game da shi wannan bidiyo, domin a cewar su kwata-kwata bidiyon baya ɗauke da ɗabi'u na sojojin Isra'ila, kamar yadda babban mai gabatar da ƙara na sojojin Isra'ila ya bayyana haka, cewa kwata-kwata wannan mutumin ya saba wa ɗabi'unsa, sun saba da ɗabi'u na sojojin Isra'ila. Sannan abin da yake faɗi na cewa za su yi juyin mulki matuƙar aka ba wa Falasɗinawa iko ko wani abu ya saba wa wato umarni da jagororin soji da ke fagen fama suke bayarwa. A taƙaice ba ta wannan hanyar suke ba da saƙo ba. Menene tasirin wannan bidiyo akan gwamnatin Isra'ila? Hakika bidiyon ya yi tasiri, domin kuwa maganar da babban mai gabatar da ƙara na sojojin Isra'ila ya yi, ya har abin ya kai ga shi da kansa ya yi magana, yana nuna maka cewa bidiyon yana da tasiri. Haka zalika babban hafsan hafsoshin sojojin Isra'ila shi ma da ya yi magana a cewa wannan bidiyo wanda wannan mutum ya fito ya yi magana a ciki bidiyo ne da yake kunshe da hatsari. A cewar sa bidiyon yana da hatsari kuma za su fara shirin yin wato wata ganawa ta gaggawa game da shi wannan bidiyo. To wannan magana tashi ta shi hafsan hafsoshi ta fi nuni da cewa mai wannan bidiyo maganinsa akwai wani sako da yake so ya isar. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan muka duba bidiyon da kyau da maganganun da suke yi, abin da za mu iya fahimta shine sojojin Isra'ila sun ƙirƙiro, ni dai a nawa fahimtar ina zargin sun ƙirƙiro ta propaganda ce domin kaɗar da matakin da kotun duniya ta ɗauka ko kaɗar da hankalin duniya daga kan matakin da kotun duniya ta ɗauka a kanta na hana ta ci gaba da har-har Arafa. Daga cikin abin da muka bayyana muku cewa Isra'ila ɗin ta fito ta ainihin yi na wato martani ga kotun duniya, ta ambaci cewa in aka dakatar da ita daga har a Gaza, Hamas za su samu dama na su ci gaba da kai musu farmaki. Na biyu, a cewar su ba za su iya kuɓutar da fursunonin yaƙi ba matuƙar ba su ci gaba da yaƙi da Falasɗinawa ba. To tunda suna da irin waccan propaganda ɗin a baya, sun faɗi waɗancan maganganun a gaban kotu, ba abin mamaki ba ne don wani sojan Isra'ila ya bayyana yana magana cikin yaren wato Ibrananci, yana kuma yin wannan barazana cewa ainihin wato idan aka ba wa Falasɗinawa 'yanci, aka miƙa gwamnati ga Hamas ko ga sauran Falasɗinawa, za su yi juyin mulki ga gwamnatin Isra'ila. Ba abin mamaki ba ne. Duk wanda ya saurari ya fahimci maganar zai fahimci cewa babu abin da ya fi kusa sama da wato a ce propaganda ce kawai don su ci gaba da hare-haren ta'addanci akan fararen hula. Abin da zai ƙarfafa haka shine Yanda shi mai wannan bidiyo ya fito ya wannan magana, ɗayan biyu. Na ɗaya, ko dai da ya fito ya wannan magana ya faɗa da gaske ne. Na biyu, ko kuma bidiyo ne na wasa. Idan muka ɗauki na biyun, bidiyo ne na wasa, bai kai matsayin da barazanar da in shi kawai wani mashirmanci ne da har za ta kai manyan mahukuntan Isra'ila da kama da kan babban hafsan hafsoshi da babban mai shigar da ƙara na Isra'ila na sojojin Isra'ila su yi wannan magana ba. Gashi kuma ta hanyar da ma bidiyon ya fito ta hanyar ɗan gidan Nathan Benjamin Netanyahu ne. To kaga kenan wannan bidiyo wanda ya maganar ba wani ne dan mai comedy a can gefe ba, wani ne wanda yake da alaka da sojojin Isra'ila ta kai tsaye. To idan muka ɗauki wannan cewa bidiyo ne da aka yake da alaka da gwamnatin ƙasar, abin da za mu yi tambaya a nan shi, shin abin da ya faɗa ya yi barazana ne na yin juyin mulki ga ƙasar idan ba a ba Falasɗinawa 'yanci ba? Idan haka ne, kaga wannan zai ɗauki hankali na su sojoji su yi magana su ɗauki mataki. Na biyu, yayin da ya kasance abin da ya faɗa a bidiyon shine ƙarfafar manufofinsu ne su sojojin Isra'ila da ita kanta gwamnatin Netanyahu ɗin na cewa in dai aka ba Hamas 'yanci ko aka ba Falasɗinawa mulkin wannan yanki, za su yi juyin mulki. Ba shakka duk wanda ya duba wannan da yadda suka fito suka yi magana, za ka gane cewa wani abu ne kintsatse, wani abu ne shiryayye, dama an sa shi ya yi magana don a fito a faɗi, a ɗauki hankalin duniya kuma a faɗi ainihin cewa ba za a fasa. Wanda so ake yi a kafa hujja ga kotun duniya cewa wato dakatar da yaƙi da Falasɗinawa zai janyo hargitsi a tsakanin sojoji ko zai iya haifar da juyin mulki. A taƙaice dai wata amsa ce kuma ma dai a aikace ko mu ce ta harshen wani suka fitar. Banda abin da suka faɗi a gaban kotu cewa in aka ce za a dakatar da su, Hamas za su ci gaba da hare-hare, na biyu ba za su iya kuɓutar da fursunoni ba. To ga wata amsa nan ta fito ta bakin wani soja wanda aka yi shirya drama da shi a zuwan cewa barazana ke wa gwamnatin cewa idan aka ba su iko to za a yi juyin mulki. Hakikanin gaskiya, ni dai na fi kallon wannan bidiyo a matsayin yaudara wacce aka shirya domin ɗauke hankalin mutane. Domin kuwa shi wannan mutum ba maki ne na gwamnatin ba, masoyin wannan gwamnati ne tun daga irin abin da yake nunawa. Wataƙila a cikin hakan akwai nuni da cewa ƙoƙarin ɗauka hankalin duniya cewa sojojin Isra'ila suna son wannan yaƙin, ba wai tursasa musu ake ba. Musamman wannan ya biyo bayan fitar da bidiyon shi wancan Asaf Hamami, wanda sojin Isra'ila ne, kwamanda babba wanda ya jagoranci rundunar ta arewa da kudu, ya riƙe mukamai daban-daban sama da shekaru 20 yana aiki, wanda aka ce ya mutu, kuma bayan Isra'ila ta yi jana'izar Hamas suka fito suka sanar da cewa bai mutu ba, yana hannunsu. Wannan ya ɗauki hankalin iyalai na shi wannan dangi da su Yahudawa. Duka wannan zai iya ɗaukar tunanin cewa fa an jefa sojoji a cikin garari, suna can ana kashe wasu, wasu an kashe su, wasu an yi garkuwa da su. Kuma har yanzu gwamnatin ta gajiya wajen kuɓutar da fursunoninta waɗanda sun haɗa tsakanin fararen hula da wasu jami'ai na soji. To dan gwamnatin ta ɗauke hankalin iyalan waɗannan sojoji da iyalai na waɗanda aka yi garkuwa da su daga wancan tunani, tana iya ƙirƙiro wannan dan kuma ta ɗauke hankalin duniya daga tunanin cewa sojojinta sun gajiya. A'a, za ta ɗora tunanin mutane akan cewa sojojinta fa suna son wannan yaƙi, da yadda su ne suke wannan yaƙi, har ma ga irin barazanar da suke wa ita kanta gwamnatin. A taƙaice dai, kamar Netanyahu yana so ya nuna wannan yaƙin da ra'ayin sojoji ake, kamar shi kansa a wannan gwamnatin sojojin suke an giza shi, suke tirsasa masa ya je wannan yaƙi. Ba shakka wannan propaganda ce, ba za ta ɓoye ga dukkan mai hankali ba, ko da yaro ne ƙarami. Muhimmin abu na gaba, ‘yan uwa, Allah ya muku rahama, shine yadda Isra'ila ta ci gaba da kai waɗannan hare-hare duk da umarnin da wato kotun duniya ta bata. Kotun duniya ta umarci Isra'ila akan cewa ta daina yin kashe-kashen da take, amma ƙarshe a safiyar yau ɗin nan Isra'ila ta ci gaba da yin barin wuta a zirin Gaza a mashigar Rafah, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka sanar da kamfanin dillancin, ina nufin na cikin gida na Isra'ila da kansu sanar da wannan, da kamfanin wato kamfanin dillancin labarai na Gaza ya bayyana cewa ainihin wato a yau ɗin nan sojojin Isra'ila sun kai har-hare wanda ya sabbaba mutuwar kimanin mutum huɗu a daidai da abin da suka faɗi a daidai lokacin da suka yi waccan magana. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, me kuke ganin wannan matsaya da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai waɗannan har-hare da kotun duniya ta ba ta umarni? A hakika duk mai hankali idan ya duba zai fahimci cewa ba wani ɓoye-ɓoye, Isra'ila ta daina dukkan wani umarni, ta yi watsi da dukkan wata ƙa'ida, ba kuma za ta kiyaye wata yarjejeniya ba. Kuma wannan shine abin da muka ambata muku a baya. Mun riga mun faɗi cewa bai zama dole Isra'ila ta ji Wato hukuncin kotun duniya ba, bai zama dole ya tasiri akan ta tasiri na kai tsaye ba. Sai dai ci gaban da ta yi bayan umarnin kotun wata ƙarin hujja ce akan Isra'ila ɗin cewa tana da manufofi na ci gaba da yin kisan ƙare dangi, kuma hakan wata dama ce da ita kotun duniya ta samu da za ta ƙara wato ɗaukar wani mataki akan ita Isra'ila ɗin ta hanyar bijirwa da sauran ƙasashe buƙatun amincewarsu akan wasu tsare-tsare da gwamnatin za ta iya, afuwan, kotun za ta iya zuwa da su na hana Isra'ila yin abin da take. Tun daga shi daga ciki an hane ta, an kuma hana ta, ta ƙi ta daina. Sai dai kamar da muka faɗa, Putin ma ta umarce shi ya watsi da abin da ta yi umarni a ainihin wato ko Ukraine. A taƙaice dai kotun duniya, in ka duba yadda waɗannan ƙasashe suke iya yin wato su ci karansu ba babbaka tare da umarnin da take basu, amma a kan ƙasashen Afirka sai ka ga dandanan umarnin ya yi tasiri, misali kamar abin da ya faru akan Gaddafi da sauran ƙasashen musulmi, kamar abin da ya faru akan Saddam Hussein na Iraki. Duka zai nuna maka cewa kusan kotun aikin ta yafi ƙarfi akan ƙasashen musulmi da ƙasashen baƙaƙen fata. Fa hasbunallahu wa ni'mal. To amma dai koma menene, za mu jira mu ga menene matakin da kotun duniya za ta ɗauka, menene abin da zai faru. Daga ɓangaren Hamas, ya kamata mu yi magana game da wani saƙo da suka fitar, inda suka gargaɗi iyalan fursunoni cewa ku jira abin da za mu yada na bidiyoyi na 'ya'yanku game da abin da sojojinku suke aikata akan 'ya'yanku da umarnin shugaba Prime Minister ku Netanyahu. A taƙaice dai, Hamas za su saki bidiyoyin halin da fursunonin yaƙi suke ciki na wahala, da waɗanda suka ji raunuka, da waɗanda ma suke mutuwa wataƙila ta dalilin miyagun har-haren da sojoji suke yi a Gaza, domin fursunonin suna hannunsu kuma suna cikin wato ko Gaza. Baya ga haka, ainihin wato dakarun Falasɗinawa daga cikin Al-Qassam da Saraya al-Quds sun sanar da wasu daga cikin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙin, waɗanda ya kamata a ce mun yi tsokaci a kansu. Kafafen yaɗa labaran Hamas sun sanar da cewa wato mujahidai na Al-Qassam sun ci nasarar harbi wani sojan Isra'ila da bindigar gol, a wanda wannan hari ya kasance a yankin wato gabas, wato arewa maso gabas na sansani na sojin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Haka zalika sun sanar da cewa mujahidai na Al-Qassam sun ci nasarar tarwatsa wani gida wanda suka shirya masa kwanton ɓauna da bama-bamai, wanda wasu sojojin Isra'ila na musamman suke maƙwabtaka da wannan bene. Wannan ma ya faru a sansani na 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Wannan hari da suka sun ce ya yi sanadiyar mutuwar da yawa daga cikin waɗannan sojoji tare da raunata wasu. Haka zalika kafafen yaɗa labaran na Hamas sun sanar da cewa mayakansu sun ci nasarar tada bama-bamai a wato bakin gidan ƙasa wanda suka shirya kwanton ɓauna a gabashi na sansanin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza, kuma hakan ya nasarar kashe wasu sojoji tare da raunata wasu.